أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, ‘yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an gan mu a tira da Annabi alaihi salatu wassalam. A ‘yan uwa, alhamdulillah, yau za mu tattauna akan tarihin ɗaya daga cikin annabawan Allah, wato Annabi Ilyas alaihi salam. Annabi Ilyas yana daga cikin annabawan Allah kuma manzannin Allah, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani: "Wa inna Ilyas laminal mursalin." Allah ya ce haƙiƙa Annabi Ilyas yana daga cikin manzanninmu. Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi Ilyas ga Bani Isra'ila. Kamar yadda ‘yan uwa suka sani, duk annabin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi a bayan wafatin Annabi Musa, to wannan annabin yana ɗorawa ne akan shari'ar Annabi Musa ɗan Imrana, kuma yana tafiya ne akan Attaura. To duk annabin da ya zo bayan Annabi Musa ɗan Imrana yana ɗorawa ne akan Attaura, akan shari'ar Annabi Musa ɗan Imrana. To Annabi Ilyas, idan ka ɗauki nasabarsa, shine wato Ilyas ɗan Yasin ɗan Fanhasib ɗan Izar ɗan Harun ɗan Imrana. Idan ka ɗauki nasabarsa, tana tiƙewa zuwa ga Annabi Haruna, ɗan uwan Annabi Musa, su biyun ‘ya'ya ga Imrana. To wannan ita ce nasabar Annabi wato Ilyas. Kuma Annabi Ilyas, Allah ya aiko shi ga Bani Isra'ila lokacin da Annabi Hizqiyya, Allah subhanahu wata'ala ya tashi mutanensa, al'ummarsa sun kasance bayan Allah ya tashe su, Allah ya kashe su, waɗannan mutanen na Hazaral Maut waɗanda muka yi tarihinsu a baya. To bayan Allah ya tashe su, sun kasance masu biyayya ga Allah, masu ɗa'a ga Allah, masu ibadar Allah. To amma bayan wafatin Annabi Hizqiyya, waɗannan Bani Isra'ila sai suka rikirkice, suka lalace, suka dawo bautar gumaka, suka dawo ta'addanci da ɓarna a ban ƙasa. Akwai wani sarki ana cewa Sarki Akab. Shi wannan Sarki Akab shi ne wanda Allah subhanahu ta'ala yake aiko Annabi Ilyas gare shi. Shi wannan sarkin ya ƙirƙiri wani gunki ana ce masa Ba'al. Wannan gunkin Allah ya gaya mana sunansa, ya ba mu labarinsa a cikin Alƙur'ani, wannan gunkin Ba'al. Kuma wannan gunki tsayinsa a tsaye zira'i 20 ne, yana da fuska guda huɗu. Kuma wannan Sarki Akab ya sanya wannan gunki ga Bani Isra'ila abun bautarsu ba Allah ba. Wannan Sarki Akab yana da wata mata ana ce mata, wato wannan matar ana ce mata Arbila. Ita wannan mata Arbila, matar Sarki Akab, Ta kasance shaiɗaniya fitinanniya tun da duniya take, ba ta taɓa ganin mace mafi sharri a duniya kamar wannan matar Arbila ba. Kuma shaiɗaniya ita wannan matar ta auri mazaje sarakuna guda bakwai, kuma kowane sarki da ta aura ita ce take kashe shi. Kuma saboda kissa da kisisina irin tata ba a gane cewar ita ta kashe shi. Sannan ita wannan mata Arbila, matar sarki Akab, ta kashe annabawa da yawa daga annabawan Allah. Shi yasa Allah ya ce mana, wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqq, suna kashe mun annabawa na ba tare da wani haƙƙi ba, ba tare da wani dalili ba. Haka suke kashe mun annaba, in aiko annabi su kashe, in aiko annabi su kashe, in aiko annabi su kashe, in aiko annabi su kashe. Haka suke kashe mun annabawa. Shi kuma wato kashe annabi ba ma annabi ba, mai imani, a ce wannan mai imani ne ka kashe shi. Allah cewa wa man qatala mu'mina muta'ammidan fajza'u jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi. Allah ce duk wanda ya kashe mu'min mai imani, Allah ce sai na kona shi, zan shigar da shi wuta. Wutar kuma in ya shiga khalidina fiha abada, ba zai taɓa fita ba har abada. Sannan Allah ya ce zan mar, wato zan yi fushi a gare shi. To fa Allah ya tanadi azaba iri-iri ga wanda ya kashe mumini. To ballantana kuma a ce annabi guda Allah ya aiko shi ka kashe shi. To ta kashe annabawa da yawa. Kuma ita wannan mata Arbila tana da wani katibi, wani mai rubutu, mai rubutunta, marubucinta yana da imani, amma ya ɓoye imaninsa a zuciyarsa. Shi wannan katibi nata shi kaɗai, saboda hikimar da Allah ya bashi, sai da ya kuɓutar da annabawa 300 wanda Arbila ta shirya za ta kashe su, amma yana kuɓutar da shi. Wannan annabi ya kuɓutar, ta shirya za ta kashe wannan annabi ya kuɓutar, ba tare da ta gane wannan katibi nata shi ne yake kuɓutar da annabin da ta shirya za ta kashe ba. Wannan mata Arbila ita kaɗai a cikinta ta haifi ‘ya'ya guda 70. Ita kaɗai ta haifi ‘ya'ya guda 70. Yanzu gashi ta zo ta auri sarki Akabu, kuma shi ma tana haihuwa da shi. Za mu ji wani ɗa take haifa kuma ya ɗan yake kasancewa a wajensu. Wanda ta sa saboda ta'addanci irin na wannan mata ta sarki Akab da ainihin kafircin sarki Akab da bani Isra'ila, Allah subhanahu wata'ala sai ya aiko annabi Iliyasu izuwa ga wannan sarki. Shi yasa Allah ya ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan. Allah ya ce haka nan muka sanya kowane annabi, mun sanya masa wani aduwi, wani kafiri, wani sarki wanda zai zamani da shi. Misali kamar annabi Nuhu, ya Allah ya aiko shi izuwa ga Darwashilu ibn Faumilu ibn Jayyatu ibn Qabila. Kamar annabi Ibrahim, Allah ya aiko shi ga Namarud ibn Kan'ana ibn Kaushi. Allah ya aiko annabi Ibrahim ga Namarud. Kamar annabi Musa ɗan Imrana, Allah ya aiko shi ga Walidu ibn Mus'ab, shine Fir'auna. Kamar annabi Jarjisu, Allah ya aiko shi ga sarki Zadanahu. La ilaha illallah. Sarki Zadanahu wani irin kafiri ne ta ƙadari, sai da ya kashe annabi Jarjisu sau huɗu.
Ya kashe shi kisa mafi sharri. Allah ya tashi annabi Jarjisu, Allah ya ce koma kai wa'azi gare su, koma kai kiransu zuwa gare ni, ka tsoratar da su azabata, ka kwaɗaitar da su rahamata. Amma idan Allah ya annabi Jarjisu ya dawo, sarki Zadanawa haka zai sake kashe annabi Jarjisu, sai da ya kashe shi su huɗu. Kamar annabi Daniyala, Allah ya aiko shi ga Buhuta Nasar, sarki ne, kafiri ne, shi ma haka suka fafata da annabi Daniyala da Buhuta Nasar. Kamar Annabi Salihu, Allah ya aiko shi ga sarki Jalijan, shi ma shi ne kafirin zamaninsa. Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya yi zamani da kafirin zamaninsa, shi ne Amr ibn Hisham, wanda aka fi sani almashahur Aba Jahal. Duk da dai Aba Jahal ba sarki ba ne ba, sarki a wannan zamanin shi ne Abu Sufyan Sakhar ibn Harb, shi ne sarki a wannan zamanin. Amma kafirin zamanin manzon Allah, fir'aunarsa, shi ne wato Aba Jahal. To haka fa duk annabin da ka ɗauka za ka ga akwai wani sarki da suka fafata. To shi ma annabi Ilyas, Allah ya aiko shi ga sarki wato Akab da wannan mata tasa Arbila da bani Isra'ila baki ɗaya. Annabi Ilyas ya zo ya yi wa'azi ga bani Isra'ila, da ya kalli wannan gunkin nasu, mai annabi Ilyas ya ce? Ala tattaquna an tad'una ba'ala wa tadhuruna ahsanal khaliqin? Ya ce, ya ku bani Isra'ila, yanzu ba kwa ji tsoron Allah ba akan wannan gunki Ba'al da kuke bauta masa, koma bayan Ubangijinku wanda ya ƙera halittarku, ya tsara halittarku, ya kyautata halittarku ba? Kun ƙirƙiri abu da hannunku, kuka sassaƙa shi, kuka suranta shi, kuma ku ce masa shi ne Allahnku wanda baya ji, baya gani, baya cutarwa, baya amfanarwa. Ai da kun bar shi, kun ƙyale shi, kun riƙe Allah Ubangiji maɗaukakin sarki wanda yake kashewa, yake rayawa, yake ciyarwa, yake shayarwa, yake wato saka cuta ga wanda ya so, ya ɗauke ta ga wanda ya so a lokacin da ya so. To fa annabi Ilyas sai ya fara wa'azi ga bani Isra'ila. Yana wa'azi ga bani Isra'ila, sarki Akab. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن